Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 19 da 22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da arzikin sake saduwa a cikin shirin na hantsi ga kanun labaran duniya. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanar da kisan wasu jami'an ta 17 a wata makarantar horar da dakarun leƙen asiri a jihar Yobe. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana bullar sabon nau'in cutar Ebola a matsayin barazana ga lafiyar al'ummar duniya bayan da ta kashe mutane 80 a Congo. To ga labaran kamar yadda suke. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce an kashe jami'anta 17 a wani harin ta'addanci da aka kai makarantar horar da dakarun leƙen asiri ta rundunar sojin ƙasar da ke Buni Yadi a ƙaramar hukumar Gujba ta jihar Yobe. A cikin wata sanarwa da aka fitar a jiya Asabar, Anthony Placid, jami'in yaɗa labarai na rundunar 'yan sandan, ya ce jami'an na karɓar horo na musamman ne na ayyukan fita fagen fama a makarantar lokacin da 'yan ta'addan suka kaddamar da harin haɗin gwiwar. Kafafen yaɗa labaran ƙasar da dama dai sun ruwaito cewa a ranar 8 ga watan Mayu, dakarun haɗin gwiwar na rundunar Operation Haɗin Kai da ke yankin arewa maso gabas sun daƙile wani harin haɗin gwiwa da mayaƙan da ake zargi mambobin ƙungiyar ISWAP ne suka kai wa sansanonin sojin jihar Yobe. A Jamhuriyar Kamaru ana ci gaba da jiran garan bawul ga majalisar ministocin ƙasar, wanda masu lura da al'amura ke cewa yana kawo cikas ga ayyukan gwamnati tare da ta'azzara rashin tabbas ta fuskar siyasa a faɗin ƙasar. Wannan tsaiko na siyasa ya biyo bayan jawabin shugaba Paul Biya na ranar 31 ga watan Disamba, inda ya alkawarin kafa sabuwar gwamnati a cikin 'yan kwanaki. Kusan watanni 5 bayan haka, majalisar ministocin ƙarƙashin Prime Minister Joseph Dion Ngute tana nan babu canji, wanda hakan ya nuna sama da shekaru 7 kenan ba tare da an yi garan bawul ga gwamnati ba. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana bullar cutar Ebola a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, wadda ta riga ta yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 80, a matsayin barazana ga lafiyar al'umma da ta shafi duniya baki ɗaya. Wannan mataki na zuwa ne a yayin da hukumomi suka yi gargaɗin cewa babu wani rigakafi ko magani da aka amince da shi don yakar wannan nau'in ƙwayar cutar. Cibiyar yaƙi da cutuka ta Afirka ta bayyana a cikin rahotonta na baya-bayan nan cewa an sami jimillar mace-mace 88 da kuma wasu mutane 336 da ake zargin sun kamu da wannan zazzaɓi mai sa zubar jini ta hanci da baki, wanda ke da saurin gaske wajen yaɗuwa. Ɗaruruwan 'yan Tunisia ne suka fito zanga-zanga babban birnin ƙasar Tunis don nuna adawa da shugaba Kais Saied, suna mai zarginsa da take haƙƙin ɗan adam da kuma kasancewa Ummul aba'isin taɓarɓarewar tattalin arziki da zamantakewa. Masu zanga-zangar sun yi mata taken "Al'umma na jin yunwa kuma gidajen yari sun cika." Sun kuma buƙaci kawo ƙarshen abin da suka kira mulkin mutum ɗaya. Kana suna riƙe da kwalaye da ke ɗauke da rubuce-rubucen Allah wadai da kamen 'yan siyasa da 'yan jarida da 'yan ƙungiyoyin fararen hula da kuma a ci gaba da dirar mikiya kan masu bambancin ra'ayi da gwamnatin ƙasar ke yi. Hamas ta tabbatar da kisan Izz al-Din al-Haddad, shugaban rukunin dakarun soji na ƙungiyar Falastinawa a Gaza, a wani harin da Isra'ila ta kai a ranar Juma'ar da ta gabata. Cikin wata sanarwa da ta fitar a wannan Asabar, Hamas ta yi tir da abin da ta kira kisan gilla da Isra'ila ta yi wa al-Haddad, wanda shi ne ya jagoranci dakarun Qassam. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ministan tsaro Israel Katz sun bayyana ranar Juma'a cewa dakarun Isra'ila sun auna tare da kashe al-Haddad, inda suka ce yana ɗaya daga cikin injiniyoyin da suka tsara hare-haren bakwai, wata yana daga cikin waɗanda suka tsara hare-haren 7 ga watan Oktoban shekarar 2023. Akalla mutane takwas ne suka mutu yayin da sama da 30 suka sami raunuka bayan da wani jirgin ƙasa mai ɗaukar kaya ya yi taho gama da wata motar bas na fasinjoji a wata mahadar hanya a birnin Bangkok na ƙasar Thailand a jiya Asabar.
Mummunan hatsarin ya faru ne dab da tashar jirgin ƙasa ta Makassar Airport Rail Link, wata babbar mahaɗar hanya mai cunkoso a cikin birnin.